Hudubar mu bayan Allah tana magana ne akan ba mai yaye bakin ciki sai Allah. To amma mun samu kanmu wani irin lokaci, saboda haka mun katse ta duka. Guda abu uku ne ko wani abu za mu yi magana a kansu. Abu na farko, mun roƙi Allah a ciki ya ba mu ruwa mai amfani, kada ya ba mu ruwa mai barna. Sa'an nan kuma muna shawartar mutane da su yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil duk inda suka samu kansu, da yawaita la haula wala quwwata illa billah, saboda yadda muka samu kanmu cikin tsada da al'amura da kuncin rayuwa. Wannan Allah ya alkawari masu yin wannan zai gusar musu da wannan musifa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Mutane su yawaita yin wannan addu'a din. Banda wannan kuma ƴan uwanmu na ƙasar Nijar, Ubangiji Allah ya ba su mafita, Allah ya tsare abin da ya faru, Allah ya kyauta ya zamanto cewa sun fita lafiya domin ƙone-ƙone da ake. Godiya ta tabbata ga Allah mai ɗauke bala'i, mai yaye baƙin ciki, mai amsa addu'ar masu addu'a. Muna gode masa, shine mai gusar da tsanani da kuma abun ƙi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, shine majibincin salihai. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce kasuwanci wanda babu faɗuwa, kuma ƙarshen ta gida ne na karamci da farin ciki. Don haka ku yi buri zuwa ga yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoron gajiyawa da ga yi ma Allah, kuma ku ji tsoron takaitawa da ga yi ma Allah biyayya, ku yi masa biyayya. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin tsoro, kada ku mutu kuna sai wato sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, ku sani rayuwar duniya ba ta wofantuwa daga wahalhalu iri daban-daban da kuma takaici abubuwa iri daban-daban. Halinta yana caccanzuwa ne, tasarrufinta baya tsayawa, yana caccanzawa ne. Wata rana in ta baka dariya, to wata rana za ta saka kuka. Wata rana in ta baka farin ciki, za ta sanya ka bakin ciki. Babu wani abu da yake iya tabbatuwa a cikin rayuwar duniya, bakin ciki ne ko farin ciki. Sannan dawwamuwarta a hali guda ɗaya baya iya yiwuwa. Al'amura ne waɗanda muke shaida su kamar yadda muke gani suna jujjuyawa, wanda duk wani zamani ya bashi farin ciki, to wani zamanin kuma zai wato zai bakanta masa. Mutum yana rayuwa ne a cikin wannan rayuwa a tsakanin waɗannan abubuwa da baƙin ciki da kuma takaici, ko lafiya ko rashin lafiya, ko samu ko rasawa, ko bala'i ko kuma farin ciki ko wahalhalu. Babu wani wanda ya kuɓuta daga wannan. Mawadaci ne da wadatarsa, ko mai ƙarfi ne da ƙarfinsa, ko matalauci ne da talaucinsa, ko malami ne da ilminsa, ko jahili ne da jahilcinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke shirya rayuwa, sunayensa sun tsarkaka. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wasu mutane daga cikin al'umma waɗanda suke da zukatan tausayi, suke da zukata na alfarma na tausayi. Kullum suna ɗaukar nauye-nauyen al'umma da gajiyar mutane, kuma dukkan wani abin da ya sauko wa mutane suna ƙoƙarin biya musu buƙata, kuma suna taimakon miskinai, suna taimakon waɗanda suka rasa, suna rayuwa a wannan duniya ga 'yan uwansu sama da yadda su suke rayuwa ga kawunansu. Irin waɗannan su ne wallahi zaɓaɓɓun bayan Allah. Don haka suna rayuwa wato su taurari ne a bayan ƙasa, kuma suna mutuwa da girma da daraja a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, domin baƙin cikin mutane shi ne ya shagaltar da su, damuwar mutane shi ne ya shagaltar da su sama da shagaltuwar kansu. Kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi ibn, wato daga dan Umar, yake cewa mafificin wadda Allah ya fi so a cikin rayuwa shine wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa amfanin mutane a hannunsa. Mafi soyuwar aiki kuma a cikin ɗan adam a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine sanya farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira a bisa wannan manzo tare da sahabbansa da alayensa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kuma kaskantar da kafirci da wato da kafirai. Ya Allah, muna roƙonka ruwa mai amfani. Ya Allah, muna roƙonka ruwa mai amfani. Ya Allah, muna roƙonka ruwa mai amfani na farin ciki. Ya Allah, ka shayar da mu ruwa mai amfani. Ya Allah, ka shayar da mu ruwa mai amfani. Ya Allah, shayarwar rahama ba shayarwa ta azaba ba. Ya Allah, a gefen mu ba a kanmu ba. Ya Allah, a gefen mu ba a kanmu ba. Ya Allah, ka shayar da mu. Ya Allah, shayarwa na rahama. Ya Allah, ba shayarwa na azaba ba. Ya Allah, ba ruwa na bala'i ba. Ya Allah, ba mai rusa gidaje ba. Ya Allah, ba mai halakar da mutane ba. Ya Allah, ya zamanto akan kururuwa ya kare da kuma guraren kururuwan bishiyoyi. Ya Allah, kada ka kashe mu da fushinka. Ya Allah, kada ka halakar da mu da azabarka. Ya Allah, kai mana afuwa bayan ruwa da bayan, wato kafin ruwa da kuma bayan ruwa. Ya mai tausayi, ya mai rahama, ya wanda ya fi kowa jin tausayin masu tausayi. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ya ba mu rabo mai kyau a lahira, ya tseratar da mu daga azabar wuta.
Ku tsaya domin yin sallah.